Cewa mutum iya da janaba ko mace na al'ada sai ta rasu, ya za a yi da ita? Bayani da farko da malamai suke yi shine cewa rasuwa da janaba ko rasuwa da al'ada, matuƙar janaba ce ta halal ko al'ada ya zo wa mace ta rasu da shi, na farko wannan bai da naƙasu a addininta. Na biyu kuma bai nuna wai rashin imani ne. A'a, akwai sahabbai masu imani da ya tabbata Allah ya ɗauki rayuwarsu a cikin halin janaba. Ba lokacin kawo kissa mai tsawo, akwai misalai guda biyu. Akwai rasuwar Hanzalatu bin Abi Amir, wanda ake mar kirari da ghasilul mala'ika. Shi mala'iku ne suka masa wankan mu'amalan aure da iyalinsa ma. Ya rasu a filin daga amma bai yi wanka ba. Fiyayyen halitta ya ce wa sahabbai, "Ku je ku wanke shi." Sai ke cewa, "Ai ga abin da ya faru gare shi, ga kaza kaza da ya faru, ya fito da janaba amma ghasalatul mala'ika, mala'iku ne suka masa wanka." Da wannan ake mar kirari da Hanzalatu bin Abi Amir ghasilul mala'ika. Da wannan Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah yake bayyana cewa rasuwa da halin janaba ko jinin al'ada ba matsala ba ne, bai nuna raunin imani ko abin da ya kama da hakan, matuƙar janaba ce ta halal. Banda wannan, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya cewa hatta shahada da Hamza bin Abdul Muttalib yayi, rasuwarsa da ya ce da janaba ya rasu. Kuma wannan magana ta zo da isnadi mai inganci daga Abu Ishaq cewa da janaba ya rasu. Kula ga wannan, rasuwa da janaba ko rasuwa da al'ada bai da matsala ko kaɗan ga addini. Na biyu, shin za a yi jinkiri? Ba bukatan wani jinkiri. Za a zo a yi wanka kawai, sai a yi wanka yadda ake yi wa mamaci wanka. Idan za a yi wankan, wanka biyu za a yi ko ɗaya za a yi? In aka ce biyu, akwai janaba, akwai rasuwa, akwai wankan janaba, akwai wankan mamaci. In al'ada ne, akwai rasuwa, akwai wankan mamaci da ta rasu. Biyu za a yi ko ɗaya za a yi? Kusan dukkan malamai sun tafi akan wanka ɗaya ne za a yi, amma banda mutum ɗaya shi kaɗai ne ya saba musu. Mutum ɗaya ne saba a cikin magabata, amma ba haka ba, kusan banda shi kaɗai, kusan duk tafiyar magabata akan cewa wanka ɗaya ya wadatar, saboda ana iya yin wanka ɗin guda ɗaya ya ɗauke janaba ɗin ko ya ɗauke al'ada, sannan kuma ya zama me? Na'am, ya zama me? Ya zama kuma na rasuwa. Yana iya yiwa. Sau da an yi wanka ɗaya, a magana mafi inganci ya wadatar, ya ɗauke janaba, ya kuma wadatar wankan rasuwa, ya ɗauke al'ada, kuma ya zama wanka na rasuwa. Wallahu ta'ala a'alam.